أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. والحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da fatawoyi wadda suka shafi addinin musulunci. Alhamdulillah, a yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarki a wadda wani ɗan uwa ya yi, shi ma ya yi tambaya, muka ce to bari mu ba da bayanin fassarar mafarkin a tare da ku insha Allahu. Alhamdulillahi, tambayar da ya yi shi ne ya yi mafarkin wasu ashe da wasu sun je suna binne laya a cikin makabirta, ma'ana dai kamar a wani rami suka yi, da suka yi rami sai kuma suka ɗauki laya suke sawa a cikin wannan kabari ɗin. To wanda mafarki, idan ka yi mafarkin cewa ka ɗauki laya kai da wasu kun je kuna binnewa a mafarki, to malamai suka ce wannan mafarki yana ɗauke da wasu ma'anoni kamar haka. Na farko, malamai suka ce alamar makirci ko cuta daga wasu. Don haka duk wanda ya mafarkin an je ana binne laya a makabarta, walau shi da wasu ne, ko kuma dai misali ya ga wasu suna binnewa, to wannan mafarki yana ba da bayanin cewa shi wannan mai mafarki wasu mutane suna ta ƙoƙarin za su shirya mar makirci, wasu mutane suna ta ƙoƙarin za su shatile masa ƙafa, ma'ana wasu mutane suna ta ƙoƙarin shirye-shiryen yadda za su kada shi su yi nasara a kansa. Don haka wannan mafarki malamai suka ce yana nuni ne da cewa mutum ya tashi ya tsaya da addu'o'i da neman kariya daga mutane masu sharri. Malamai suka ce idan ka ga ana binne laya a makabarta, yana iya nuni da cewa akwai wasu mutane da suke ƙoƙarin cutar da kai a ɓoye, ma'ana ta hanyar yi maka hasada ko ta hanyar yi maka wani sihiri ko ta hanyar yi maka wani sharri. To don haka sai ka tashi ka tsaya a kan wannan mafarki da ka gani. Wasu malamai kuma sun ce idan har ya zama na cewar kaga ana binne laya a makabarta ɗin, to wannan binne laya da kaga ana yi kai tsaye, to binne laya ɗin yana nufin ana shirya maka makirci. Amma idan ka gani kai da wasu ne, ana so ka bincika aikinka kuma ka bincika yanayinka. In ka san akwai wani makirci da kake shirya ma wasu ko wani sharri da kake ƙoƙarin yi wa wasu su faɗa, to sai ka yi ƙoƙari ka daina, ka yi ƙoƙari ka yaƙi kanka, ka wa'azantu, domin Allah subhanahu wa ta'ala baya son ka da ka yi wannan abu. Malamai suka ce gaba ta biyu, tsoro ko damuwa a zuciya. Malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin an je ana binne laya a makabarta, wasu sun taru suna binnewa, ko wani ya zo shi kaɗai yana binnewa, malamai suka ce to alama a wata fassara daga fassarar sari kenan cewa wannan mafarki zai iya ɗaukan kai mai mafarkin kana cikin tsoro ko damuwa daga cikin zuciyarka, ma'ana akwai wani abu na matsala da kake tsoro ko wata damuwa da kake tsoron kar ta faru da kai, kana ta kauce mata, kana gudun kar ta faru da kai. Don haka kai mai mafarkin ana buƙata ka dage da yin addu'o'i, ka dage da kula da taka tsamtsam a cikin lamura na mutane. Don haka malamai suka ce wani lokaci a mafarkin yana fitowa ne daga tsoron mutum game da al'amuran sihiri ko maƙiya, musamman ma idan kana yawan tunani akan haka. So malamai suka ce wannan zai iya zama shirin da maƙiyan suke ne kake tsoro, shi yasa har ma kake ganin wannan abu a cikin baccinka. Wannan shi ne. Malamai suka ce sannan gaba ta uku, wannan mafarki yana ɗauke da gargaɗi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka a mafarkin Zai iya zama gargaɗi ne gare ka kai mai mafarkin da ka ƙara tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da addu'a domin kare kanka daga dukkan wani sharri ko wani sihiri ko wani makirci da za a shirya. Don haka wannan abu ne da ake buƙatar mutum ya yi taka tsantsan ƙwarai. Gaba ta huɗu, malamai suka ce a wuri na makaburta, makaburta tana zama alama ce ta tunawa da lahira. Ma'ana idan har mutum ya ga makaburta, to iya ganin makabartar kawai yana nufin wa'azi ne gare shi, cewa ya dage ya mai da hankali ya kiyayi kansa da shiga abubuwan da ya zama na saɓan Allah ne. Malamai suka ce ko kuma wani abu da aka ɓoye da ake tsoron da ake son a manta da shi. Don haka wannan idan an ga sun binne layar ba wanda ya gansu, to asirinsu ba zai tonu ba kenan. Amma idan suna cikin binnewa sai wasu suka zo suka gansu, to asirinsu zai tonu. Don haka wannan abu da suke ta ƙoƙarin ɓoyewa ba zai ɓoyu ba, lalle ba za su samu yanda suke so ba a cikin wannan tsari nasu. Don haka sai su zama sun mai da hankali, suna ta tsoron, suna ta kiyayewa, su dinga yin abubuwa irin wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake da buƙata su yi. Don haka abin da ya kamata shi mai irin wannan mafarki ya yi, ana buƙatar sa da ya dage da yawan istighfari da kuma yawan zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, domin ladansa ya zama ya rinjayi zunubinsa, ya zama alherinsa ya rinjayi sharrinsa. Wannan shine abin da ake da buƙata. Sannan malamai suka ce wanda yake tsoron masu makirci za su masa makirci, ana so a kai ka dinga ƙoƙarin karanta Ayatul Kursi da kuma Suratul Falaq da Suratul Nasi. Don haka wannan qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas da kuma Ayatul Kursi, ana ganin in Allah ya yarda suna daga cikin surorin da za su baka kariya mai ƙarfi a cikin rayuwarka. Don haka ka yawaita addu'o'i na neman kariya a cikin rayuwarka, Allah subhanahu wa ta'ala zai kare ka. Sannan malamai suka ce kada ka firgita sosai, saboda ba lalle ne ya zama maƙiyan idan kana wannan addu'a su cin maka ko su yi nasara a kanka ba. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fe mana. Kada ku manta, duk wanda ya kai ƙarshen wannan bidiyo ya mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatih.